Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Tauraron Mako. Kamar yadda kuka sani, sunana Maryam Umar. Shirin Tauraron Mako shiri ne da yake tattaunawa da mutane mabambanta waɗanda suka yi fice ta hanyar ƙere-ƙere da kuma sarrafa abubuwa da dama. A yau a cikin shirin ina tare da
Ahmad Muhammad Salisu.
Malam Ahmad, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan ka zo lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Malam Ahmad, ka dai ji sunan shirin namu.
Na'am.
Masu kallo za su so kuma su ji takaitaccen tarihinka.
To. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko sunana Ahmad Muhammad Salisu.
Na'am.
An haife ni a garin Galadimawa, Makera, Kaduna South Local Government.
Makera.
Kaduna South Local Government. Makeran Kakuri.
Okay.
Na'am, Makeran Kakuri.
To shi kenan, masha Allah.
Na'am. Na yi karatuna na primary a nan unguwar tamu, wani makaranta da ake kiranta Hayik International School. A nan na yi karatuna na primary, daga nan na gama na tafi junior secondary school a Government Secondary School Makera. Wanda kuma alhamdulillah lokacin muna daga cikin first na wannan makaranta. Bayan na gama aji uku a nan, sai na tafi Government Secondary School Kakuri. A nan na yi karatuna na senior secondary, SS 1 to 3. Bayan na kammala ɓangaren karatun Islamiyya, na yi karatuna Islamiyya gaba ɗaya tun daga ibtida'iyya, mutawassit da thanawiyya a makarantar ASD Institute for Islamic Education.
Masha Allah.
Bayan na gama, na yi haddan Alkur'ani a ABM Memorial Academy.
Masha Allah.
Na yi hadda na na kammala shi ma insha Allah. Wannan kenan a taƙaice. Na'am.
Kamar yadda masu kallo suke gani, na san wasu sun gani yadda abun ya dinga trending a social media. Ta harkan project ɗinka, kamar da aka ce ka me ma ka ƙera?
Na ƙera hotel ne.
Yawwa, kamar yadda ka ƙera hotel.
Eh.
Ya aka ka tsinci kanka da wannan fasaha?
To, alhamdulillahi, gaskiya right from beginning ni mutum ne mai babban ambition. Kuma ambition ɗina ne ya kai ni har na tsinci kaina inda na tsinci kaina. Da farko na tashi ina son harkan zane-zane, kuma shine babban choice ɗina, duk da dai a wannan lokacin ban san Exactly.
Babban zaɓin ka kenan.
Yau a lokacin kuma ni ban san menene wannan zane-zanen ba. All what I nake ci ne kawai passion ɗina shine in ga gini, in ga taswiran gida, misali fuskan gida, in ga ta burge ni, in je in zauna in zana ta. To wannan shine gaskiya babban passion ɗina wanda bana mantawa in zan je makaranta, kullum ina hanya zan tafi ina kallon gine-ginen da suke gefen titi. So sai in rinƙa memorizing ɗinsu, ina haddace su.
Wato in ka ga gini ya burge ka kenan sai ka tsaya ka kalla.
Yawwa, yawwa, sai in na ga ya burge ni kawai sai in kalle shi, sai in haddace yanayin fuskan ginin, sai in dawo gida, sai in zauna, sai in zana shi. In kuma na manta, sai in tsaya inda na haddace, sai na koma gobe in zan tafi makaranta, tunda daga gidanmu zuwa makarantar da nisa, nakan yi minti 30 ina takawa da ƙafa, to sai in ƙara ganin gidan nan da kyau, sai in na dawo sai in ƙarasa. To haka abin ya fara. To daga nan na zo na gama secondary, na yi applying ɗin, na je na yi JAMB. Kuma first choice ɗina dama architecture na saka, duk da dai a lokacin ban san ma me architecture ba, sai da na tambaya. Na tambaya maman mu, na ce, "To ai ni ina son zane-zane." Ta ce, "To me kake so karanta?" Na ce, "Zane-zane kawai." Ta ce, "To baka san sunan ta?" Ce, "A ban san sunan ta ba." Ta ce mun, "To ai architecture ne." Na ce, "Oh, alhamdulillah." To sai na je na cike JAMB ɗina, na saka architecture, kuma na yi applying. To Allah da ikonsa na kuma samu admission, duk da dai sai na yi JAMB sau uku. Kafin nan na ukun sai Allah da ikonsa sai na samu admission, shine ta nan aka fara.
Masha Allah.
Wannan kenan.
Tsawon wani lokaci ka ɗauka kana wannan aikin?
To gaskiya daga lokacin dai da na yi farkon defense ɗin, saboda muna da timetable of defense haka a makaranta. So idan muka yi duk wani stage ɗin presentation, za mu yi daki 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 daki. To lokacin da na yi internal defense na wannan project ɗin, na yi model ɗin na farko gaskiya. To amma lokacin da na yi, na yi ɗan ƙarami ne. Supervisor na da ya gani sai ya nuna cewa, kai, wannan is too small because aiki na is big.
Ya yi ƙarami da yawa kenan.
Yawwa, amma kuma like ya kamata a ga replicate ɗin Aiki na yanda yake a paper a gan shi a zahiri. To amma a paper ga ta nan katuwa, amma a zahiri kuma sai ga dan abin dan ƙarami, sai ce kai, he is not impressed gaskiya, so I have to go and redo it. To it takes me gaskiya one good week akan wannan aikin kafin na samu.
Sati ɗaya Kacal?
Kacal.
To ai ni idan ka bar ni na ga abu, ni dai a nawa, tunda dai ba wai abin da na karanta ba kenan. Idan na ce zan yi wannan, zai iya ɗauka na kamar shekara ko watanni.
Eh, to kin ga da yake al'amuran, kin ga shi architecture is a teamwork.
Haka ne.
Amma idan kana da idea din kuma da proper coaching, to duk wannan abun ba za ka samu wahalar shi ba. Wanda yake ta waje zai ringa ganin abun kamar is somehow very difficult. To amma idan ka
Eh, to ai dama haka ne, idan ba aikin ka ba ne za ka dinga ganin shi kamar ai kai, wannan abin zai bani wahala. Dole sai ka samu ƙwarin gwiwan cewa eh, zan iya. Haka ne.
To a lokacin nan, lokacin da nake ganin, saboda supervisor na gaskiya mutum ne wanda he always keep you on your toes. Da na ga idan ka kawo abu haka misali, abin da yake ganin cewa bai justifying din conscience din shi ba, Yawwa, to da wuya ba zai ma baka maki ba gaskiya.
Bai mashi ba.
Ba zan ɓoye ba, saboda ba zan ɓoye ba ma, akwai presentation guda biyu wanda na zo zan yi presentation din, ya ce min a ba za ka yi presentation ba saboda your work are not up to standard.
To.
I was like, kai, I had a sleepless night ina wannan aikin. Sai ya nuna min cewa a to na koma gida in sake yin wani aiki, in ƙara aiki, sai na 24 hours ban yi bacci ba, ina aiki, in yi, in yi, in yi, just because ina so aiki na ya meet up da wannan standard din. To shi yasa a lokacin nan da na yi wannan model din, sai ya nuna cewa model din ba ta mai bi ma'ana, saboda aikin yana da girma. To ya kamata ya ga something like that. Saboda a cikin su ba bai san ma, saboda jury din da suke zuwa su yi assessing na aikin ka, alal aƙalla mukan samu kaman ba wa samun ƙasa da lecturori kaman mutum bakwai da za su zo su duba aikin ka kai kaɗai. Kuma kowa zai yi criticizing na aikin, wannan ya duba, wancan ya duba, a ce dan me kai kaza, dan me yasa kai kaza. To ɗaya daga ciki sai da nuna min cewa in je office ɗin HOD, in je in duba akwai models daban a gurin, in je in ga yanayin models ɗin. So sai yana so ya ga something like that. So ko da na zo na gani, to da na koma gida sai na ce to let me do something better. To daga nan ne na tattara dukkan wasu abubuwa, duk da dai na sha wuya gaskiya matuƙa sosai kafin aka yi produce ɗin wannan ɗin nan, insha Allah.
Masha Allah. To wani irin nasara ka samu
To gaskiya Alhamdulillah, akwai nasarori, nasarori sosai ghayatan, sabida kamar yadda kullum in aka na kalla nasara sai na tuna da aron rayuwa da Allah ya ba mu.
a lokacin da kai wannan aiki? Haka ne.
Shine babban nasara. In Allah ya so zai kashe ka kafin ma kai achieving ɗin abin da kake so kai achieving.
Haka ne.
So wannan shine nasara ta ta farko. Sa'ilin nan nasara ta ta biyu wanda ba zan manta ba shine addu'o'in iyaye. Iyaye na sun min addu'a sosai gaya gayatan sosai.
To ai dama duk wanda kaga ya samu wani nasara a rayuwa, ma arziki ko ma dai da komai, to yana da alaƙa da addu'ar iyaye.
Gaskiya ne, kuma na yarda da wannan sosai, saboda iyayena da up and doing, musamman ma ba ma ni kaɗai ba, da sauran 'yan uwana. Duk wani abu idan za ka yi, za maka addu'a kafin ka tafi makaranta ma. Idan ka zo za su ce to ka je, Allah ya ba da sa'a. To wannan addu'o'in da suke yi, to gaskiya na ga buɗi sosai. Da kuma malamai na su ma gaskiya sun ba da gudunmawa sosai wurin yi min addu'a. Duk wani malami na in ya ganni yana min addu'a, kuma shi ma wannan na ga amfanin shi sosai. Sa'ilin nan kuma daga cikin nasarori gaskiya, abin da ya faru kuma ban taɓa expecting ba shine da na ga ina ta trending a social media.
Za ka yi ta mamaki ka ce ni ban sa wannan abu a social media ba, amma kuma ga shi da.
Kuma abin da yasa ni ba mutum ba ne wanda I'm so active a social media. Ni ina jin a cikin social media abin da na fi shine Twitter. Amma kuma zan iya ce miki da zaki duba handle ɗina, tweet ɗin da ni ne da kaina, ƙila anya na taɓa ma tweeting? Kai, ban taɓa yi ba. Amma nakan ɗan yi liking, nakan ɗan yi retweeting, so na ɗan fi duba wannan, sai kuma WhatsApp in an tura message, but Facebook ba wani abu ba ne wanda I'm very that active a kai misali. To amma sai na ga kawai ina ta trending a wannan lokacin.
Ka ma fi trending a Facebook.
Exactly. To abin ya bani mamaki sosai. I was like, to wannan dai haka Allah dai ya so. To wannan ma gaskiya ba ƙaramin nasara ba ne.
Haka ne.
Kuma shi ma na gode ba Allah da wannan abu, tunda ko na fito wasu ma ba su san ni ba, amma saboda social media ya sa na yi trending. Wani na gani na zai mun
Ba dai social media ba, aikin ka ya bayyana ka.
To gaskiya.
Tana mutane da yawa da ba za su san ka ba, yanzu baka yanzu A yanzu yanda muke zaune ɗin nan, hotonka da kuma aikinka ya je inda kai ƙafanka bai je ba.
A gaskiya ne, na yarda da wannan sosai.
To, ka gani?
Wallahi.
To, aikinka ne ya sa kai trending, ba wai wani abu ba.
Wallahi haka ne. Haka ne kuwa.
Wata irin gudunmawa kake fatan bawa al'umma, musamman matasa nan gaba?
To, gaskiya gudunmawar da nake so in ba al'umma kuma yana ɗaya daga cikin ambition ɗina gaskiya. Sabida malamai na sun ba da gudunmawa sosai a kaina. Sosai. So musamman ma upcoming ɗalibai wanda suke da ambition ɗin karantar architecture.
Masu tasowa kenan.
Yawwa. So tun muna makaranta malamanmu suna nusashe da mu cewa ya kamata mu rinƙa taimaka ma sababbin ɗalibai.
Ƙasa da ku.
Yawwa, waɗanda suke kamar misali 100 level. So mukan je class ɗinsu, mu kalla design ɗinsu, inda akwai mistake mukan gyara musu. To tun daga nan a cikin makaranta ma an fara grooming ɗinmu akan jawo na ƙasa da mu, kuma mu nuna musu hanyar da za su bi domin su ma su zamto da not even good, they are better akan aikin da suke yi. To wannan abin na nan a tare da ni, kuma inda zan samu opportunity, to billahi lazi I'm more than ready ma zan ce.
To Allah ya bamu.
Amin ya rabbi.
Allah ya bamu sa'a.
Amin, amin.
Ka taɓa fuskantar wani ƙalubale a yayin da kake wannan aikin?
Eh kam, gaskiya akwai ƙalubale sosai, amma dai kaɗan zan faɗa miki daga ciki.
To ina sauraron ka.
Na'am. Daga cikin ƙalubalen da na fuskanta shine na farko, abin hawa. Ba zan manta da wannan ba. Sabida idan muka kalli rayuwar da muke yi da kuma tsadar rayuwar da muke ciki, to kullum idan yau ka tashi, ƙila za ka iya tashi kana da ƙarfi, bi ma'ana kana da kuɗi da za ka yi misali ka transporting ɗin kanka zuwa makaranta.
Tsadar rayuwa.
Alhamdulillah. To amma ni ina da wani aim na ba na son ya zamto cewa ana karatu ina missing karatu saboda one or two things misali. To ta yaya zan yi tackling ɗin wannan? Sai na sayi keken hawa. Wannan keken nan da ita nake zuwa makaranta. Kullum zan tashi da safe.
Ba ruwanka da fetur.
Alhamdulillah. Ina amfani da energy jikina kawai.
Haka ne.
So in na tashi in kakkaɓe keke na, in hau keke na in tafi makaranta. To wannan wani zubin in aka tashi garin da hadari, to in ina hanya zan tafi makarantar nan, in na yi rashin sa'a ta inda nake babu gurin fakewa, to ina cin dukan ruwa bi ma'anar kalma. So wannan ƙalubale ne na farko da na fara encountering, to amma kuma har na zo na saba da shi. Sai ƙalubale na biyu shine finance, kuɗi.
Kuɗi kenan.
Gaskiya duk wanda zai karatu architecture, karatu ne wanda ana kashe kuɗi sosai. Kuma da taimakon Allah, da taimakon iyaye da abokan arziki, har muka samu muka ƙetare wasu obstacle da yawa na rayuwa. Amma gaskiya financially, gaskiya na samu ƙalubale sosai, saboda gurin siyan materials ɗin ma yanayin Yawwa, price ɗinsa a da da price ɗinsa a yanzu gaskiya ba daidai ba ne.
Kayan aikin kenan. Ya tashi kenan.
Wallahi kayan suna da tsada sosai sosai, kuma abu ne wanda dole sai ka yi. Don haka dole ne sai ka je ka sai material wanda za ka gudanar da wannan aiki. Sai kuma ƙalubale na na gaba shine a lokacin da nake project ɗina, final project ɗina, mahaifina ya kwanta rashin lafiya, kuma a wannan lokacin project ɗin ta mai zafi sosai.
Subhanallahi.
Sabida a lokacin ana mounting mana pressure akan duk sati.
Lallai Lallai.
Yawwa. In fact, you have to work a studio ma, sai ka je studio ka yi zane.
Ko abu
Yana ɗaya daga cikin abin da zai baka license ɗinka presentation, saboda ka yi aiki a studio, saboda lecturers za su rinƙa zuwa studio suna duba ka, suna ganin yanayin progress ɗinka, in ka yi ba daidai ba a gyara maka.
Haka ne.
To sai zama cewa ba na iya samun ma zuwa studio ɗin saboda ina asibiti tare da babanmu, kuma ga aikin kuma ya min yawa a kaina, ga kuma jinyan shi. So a lokacin nan sai dai in je na ara laptop a gurin wani abokina, saboda laptop ɗina na saida ta lokacin zan koma HND, ban da kuɗi. So na siyar, na biya, na sai HND form. So sai in ara laptop ɗin, ina asibitin ina aiki, kuma ina duba mahaifina. To wannan ma na ɗaya daga cikin gaskiya ƙalubalolin da na samu a wannan aiki.
Ƙalubalen?
Suna da yawa amma dai.
Dama ai dole za a taƙaita. Ba komai.
Eh, gaskiya ne.
Wani kira za ka ga matasa gaba ɗaya?
To, alhamdulillahi, gaskiya zan kira ga matasa, musamman ma matasa masu ƴan ƙananan shekaru irina. Farko abin da nake so in kira ga matasa shine mutum ya san waye shi.
Haka ne.
Kar.
Ka san daga inda ka fito, kuma ka san ina za ka je.
Sosai.
Abin da yasa na faɗi wannan magana guda uku, zan yi istinbaɗin su. Ka san waye kai, bi ma'ana kai ɗin karan kanka, ka san menene capacity ɗinka, menene za ka iya yi.
Haka ne.
Kowa da muka gani Allah ya halicce shi da baiwa daban-daban. We are not all dull, ko ba ka ba?
Haka ne.
So in ka san capacity ka, sa'ilin nan ka san daga inda ka fito. So tari mafi yawan mu mun fito daga gidan da ba su da arziki.
Haka ne.
Amma kuma idan muka je wani guri sai mu
Amma kuma akwai rufin asirin Ubangiji.
Alhamdulillah, exactly. Amma in muka je wani environment, sai mu yi disguising, mu nuna kamar mu wasu ne, alhalin mu din ba wasu ba ne.
Har ma idan mun ga misali wanda ya san mu, ya san irin inda muka fito da ko kuma wani abu namu, mu dinga nuna ba mu san shi ba ko kuma mu dinga ɓoye.
Yawwa, bi ma'ana kai ka nuna kai din daga inda ka fito, ka san inda ka fito.
Haka ne.
Yawwa, so ka san wannan, sa'ilin nan kuma menene target ɗinka, me kake so kai achieving a rayuwanka. So in ka san abin da kake so kai achieving, to sai ya zamto cewa you have set your priority straight. Abin da ka sa a gaba shi kake so ka cimma, kuma in Allah da Allah zai taimake ka.
Haka ne.
To kuma wannan na daga cikin abu na farko kenan. Sai kuma na biyu shine idan muka san dukkan wa'annan abubuwan, sai kuma mu mai da hankali akan abin, mu mai da hankali akan wannan abin da muke so mu cimmawa.
Haka ne.
Shi dama nasara ba ta zuwa sai mene? Sai ka tashi ka yi aiki.
Haka ne.
Yawwa, ka yi aiki kuma ka yi addu'a. Wannan kenan.
Akwai wani saƙo da zaka isar da iyaye da kuma sauran al'umma, musamman wajen baiwa 'ya'yansu? Zaka ga misali akwai iyaye ta ɓangaren iyaye, zaka ga misali kamar yadda kai aka baka goyon baya a gida, abin da kake so shi ka samu, Allah ya dafa maka kuma da taimakon iyayenka. Amma akwai iyayen da ba sa wannan. Zaka ga abin da ɗansu yake so sai su ce, "A'a, ai abu kaza nake so ka zama." Kaga a nan idan ɗa ya dage, uba ma ya dage, ko kuma uwa ta dage, za a samu bambancin ra'ayi. Ba za a taɓa daidaita ba. Sai kaga ko da misali yaron ya bi ra'ayinsu, ba za su samu abin da ake so ba. To wani kira zaka ga irin wa'innan iyayen?
Na'am, to da farko dai su iyayen za su kira na farko zan yi akan su shine su duba su ga wannan abin nan da ɗan nan yake so, shin ya dace da addinin Musulunci?
Ko bai dace ba.
Yawwa, idan a addinance yin wannan abin ba laifi ba ne, to ina ganin cewa the best thing shine a ƙarfafa gwiwan ɗa ko ƴa akan domin ta yi achieving ɗin wannan abin.
Haka ne.
Sa'ilin nan kuma abu na biyu, akwai yanayin yadda iyaye sukan karanci yanayin baiwan da Allah ya ma 'ya'yansu. Akwai wanda zaka ga shi ba shi da baiwan da zai iya zama a aji a karantar da shi abu har kwakwalwar shi ta ɗauka.
Amma kuma yana da baiwan da in ya zauna zai maka abin da na aji ma ba zai yi ba.
Yawwa, kin fahimta. Yawwa, technologically shi zai iya yi a aikace, amma a zaunar da shi a karantar da shi ba zai iya ba.
Haka ne. Haka ne.
To sai mutum ya duba ya gani, tunda nan wannan ɗanɗan shi ne, sai ya ga wani kalan abu ne. Idan ya ga cewa okay, to yaro na fa hankalin shi ya fara ja ta guri kaza, to ai supporting ɗin shi ta wannan ɓangaren. Kila a nan gurin Allah ya rubuta destiny shi take.
Kaddarar shi da kuma arzikin shi tana
Yawwa, tana gurin, sai ai supporting ɗin shi.
To amma akwai iyayen da zaka ga an dage. Ni akwai wani labari ma da na taɓa ji lokacin nan, gaskiya ya ɗan kwana biyu. Ita yarinya a rayuwarta tana son ta yi waƙa. Shi kuma uban baya so, karatu yake so. Ana dai ta rigima har ya kai ya kawo an samu saɓani, yarinya ta gudu ta bar gida. Ka gane?
Haka.
Ta gudu ta bar gida duk akan waƙa. Shi kuma uba ya dage ya ce in dai har waƙa za ta yi to sai dai ta tafi ma gaba da inda ta je.
Saboda shi bai son ta yi waƙa.
To in ba ya gane ai abin da zai fara lura na farko, ba wai ina cewa ina supporting waƙa ba ne ko kuma wani abu, jahili ai baya waƙa.
Eh, haka masu hikima ke cewa.
Ba ma masu hikima ba, ni a nawa fahimta wallahi jahili baya waƙa. Dan jahili ka zauna da shi ka ce yi min waƙa, ba zai iya ba. Rubuta shi ma ba zai iya farawa ba. Amma ita abin ya gode ma Allah ne shi uban nata. Saboda ta san yadda za ta yi ta rubuta har ta rera shi. Wanda wasu neman shi suke yi ma. Sannan kuma abu na biyu, inda a ce ya fahimce ta, ya gane yana so ya bi ra'ayin nata. Ai waƙa mataki mataki.
Haka ne.
Zai iya zaunar da ita. Na ji kina son ki waƙa. Eh baba, ina son yi waƙa. To ni kuma ga abin da nake so ki yi a waƙa. Akwai masu waƙan yabon manzo.
Akwai wannan.
Kin ga ko a addinance ma, yawwa, akwai mawaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda idan aka yi wata waƙa domin aka yi attacking ɗin manzon Allah, manzon Allah kan kira su ya ce su ma su yi waƙa domin su mene, su bashi kariya. To amma ban san wani irin hikima ba ne mahaifin wannan yarinyar ya duba ko ya gani tattare da wannan yar da har yayi disliking ɗin misali waƙar nan completely.
To ai Abin da nake so ka gane, Malam Ahmad, ban katse numfashin ka ba, a irin wannan bambancin ra'ayin da ake samu, zaka ga mace ko namiji, idan har iyaye suka nuna ba sa son abin da take so ko kuma baya sa son abin da yake so, zaka ga ana ta samun bambancin ra'ayi. In aka zo aka samu rashin jituwa, kamar yadda na ce maka, akwai wanda suke barin gida.
Haka ne.
Akwai labarai kala kala da in muka zauna ina maka zaka ce kai, akwai wanda zaka ga sun bar gida saboda ai ba mu samu jituwa da babana ba ne, ni ga abin da nake so, shi kuma ga abin da nake so. Akwai wani case da aka taɓa yi shi ma kwanaki, yarinya ita fim take so ta yi. Da baban ya buga ya buga, ya tura ta makaranta, sai ta wuce can sharholiya wurin yan fim. Tunda a lokacin haɗuwanta da su ma bai ma san sun haɗu ba. In ya tura ta makaranta, da dai ya ga cewa yarinyar nan fa ba karatun take so ba, ga abin da take so. Shi da kanta a lokacin aka ce yake kai ta location da kanshi. Su gama abin da za su yi, ya ɗauko ta ya dawo da ita.
Eh, gaskiya ne.
To kaga a nan idan iyaye sun bi, wasu iyayen in suka bi ta hanyar da ta dace, za su ba wai na ba da goyon baya 100% ba ne cewa ka bi ra'ayin ɗanka, a'a, za ka zauna ka duba ne, ko kuma ka zauna kai da ɗan ku duba idan an samu daidaituwa tsakanin abin da yake so da kuma kai abin da baka so, za a iya samun ai abin nan, sai a samu ai amend.
Haka ne, a haɗa a tsakiya.
A haɗa a tsakiya. Tunda ka ce ga abin da kake so, to ni kuma a cikin abin da kake so ga abin da nake so. Ai ɗa ba wawa ba ne. Babana ya amince, kamar ni misali, babana ya amince min in yi abin da nake so, zai ce min, "To Maryam, ni ma ga abin da nake so." To why not? Dan ya ce min in yi abin da nake so, shi ma dole zan bi nashi.
Haka ne.
Tunda dai na samu ya bani goyon baya. To amma akwai iyayen da kwata-kwata fa ba sa son wannan ɗin.
To kin ga abin da ni na ƙara fahimta, musamman ma yara irin mu yaran yanzu wannan zamanin. Tarbiyyar mu sai da siyasa.
Haka ne.
Idan yaran da misali an yi amfani da misali Yawwa, gurin juya su da tankwara su ta inda iyaye suke so.
ƙarfi da kuma iko.
Amma yaran yanzu, saboda peer group ɗin da suke yawo tare da su, suna influencing ɗin yaran nan fiye da ma yanda iyayen ma suke tunanin suke influencing ɗin 'ya'yansu.
Sosai, ta hanyar ba su shawarwarin da ba su dace ba.
Iyaye suna gini, abokansu a waje Suna rushewa, suna dasa musu sabuwa.
suna rushewa. Ba ma abokai a waje ba, akwai al'umma masu rushewa. Zaka kai da ka dage kana tarbiyyar ɗanka, amma wani can a waje yana cewa, "Babanka ya ce kai kaza ko? Manta da shi, yi kaza ne."
Yawwa, to ni a shawarce, iyayen nan sai sun ƙara exploring ɗin siyasa more akan yaran, saboda ai yaran ba su fi su wayo ba, saboda su suka haife su. Kawai za su yi amfani da siyasa ne da dabara, kamar yadda kika dan ba da wannan example din, da hanyar da za su yi su canja ra'ayin 'ya'yan, amma da hikima da kuma siyasa, sai kuma a samu abin da ake so.
Haka ne.
Wannan kenan.
To wani kira za ka yi ga al'umma? A yanzu dai akwai ire-iren ku da yawa, Ahmed.
Ƙwarai da gaske.
Suna nan da yawa. To wani kira farko dai, wani kira za ka yi ga gwamnati?
To, kiran da zan yi ga gwamnati, akwai Ahmad, ba kuma Ahmad kaɗai ba. Akwai Ahmad da yawa and wanda kuma they are far better than Ahmad. Yawwa, amma kuma abin da suke buƙata shine absolute support. Wannan support ɗin na mafi akasarin su, idan aka duba background ɗinsu, za a ga Yawwa, za a ga cewa mutane ne wanda suka fito daga background wanda ba wai background mai ƙarfi ba.
Goyon baya kenan. Babu ƙarfi sosai, haka ne.
Yawwa, so in aka taimaka musu, za su yi potential ɗin nan da Allah ya ba su, za su yi achieving ɗin shi sosai sosai da sosai. Wannan kira na farko kenan zan yi ga gwamnati akan irin mutane masu talent akan yin wasu abubuwa. Sai kuma kira Yawwa, eh, a yi haƙuri, ina ɗan yin ingausa, afuwan da Allah.
Masu fasaha yin wasu abubuwa kenan ko?
Sai kuma kira na biyu da yake so na yi shine, gaskiya a yanayin yadda ƙasarmu Najeriya take tafiya, yawwa, ni a understanding ɗina, Yawwa, a nawa fahimtar, kin ga ƙasar nan tana buƙatar more technologies people than just theoretical aspect of karatu.
A naka fahimta.
With all due respect, Ga wanda suke karatu ta ɓangaren university. Ina girmama su kuma ba zan daina girmama su ba. But yanda ake downgrading ɗin level ɗin ɗan polytechnic bai mana daɗi.
Yanda ake taka matsayi. Ka tuna min da wani abu, akwai lokacin ni ma na yi fa. Lokacin da na zo zan yi JAMB. Na je registration ɗin JAMB. Sai aka ce min farko ki sa poly, first choice kenan. Na ce, kai, me zan yi da poly? Allah ya kyauta. Ga inda zan je directly nan da nan na gama. Na dai zo na sa abin da nake so. Na yi, na buga, na buga, ban samu ba. Daga ƙarshe dai Allah ya ƙaddara zan samu admission a shekarar. Amma kuma ba lallai abin da nake so ɗin ba. Na kwata-kwata ma abin da nake so ba shi na yi ba. Ka gani? Na a lokacin ni tun ma kafin gama makaranta. Za ki FCE ko kuma poly, in ce Allah ya kyauta, wallahi ba zan yi ba. To wasu ma za ka ji a yanzu ɗin suna cewa tab ne gidan biki? Poly da NCE ne gidan biki. Bayan wallahi masu kallo ba zan ɓoye muku ba, wahalan da ɗan poly zai sha da kuma wanda mai NCE zai sha, kai ɗan university ba za ka yi shi ba.
Gaskiya.
Tun daga ɓangaren ma za a ce yanayin yanda suke lectures ɗinsu da kuma yanayin exams ɗinsu. Za ka ga akwai ɗan university ɗin a sati ɗaya zai gama maka exams. Ɗan kuma ɗan poly ko ɗan NCE sai ka kusan sati 2 kana wannan exams ɗin. Courses ɗin da kake ɗauka, courses ɗin da zaka ga kana ɗauka kai ɗan poly ko kuma ɗan NCE, sai an raba naka biyu sannan za a ba ɗan university.
Haka ne. Sosai kuwa, sosai kuwa.
Ka gani? To.
So ina so inda so samu ne gwamnati ta dubi akan wannan dichotomy ɗin nan da ke tsakanin 'yan university da 'yan polytechnic, with all due respect, amma dai gaskiya tsakani da Allah a dai duba a cikin wannan lamarin, akwai abin dubawa sosai.
To Allah ya sa gwamnati za su ji ka ya kuma ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya.
Amin.
Daga ƙarshe ni ma ina kira ga gwamnati, ba ma gwamnati kaɗai ba, muna da manya-manya sosai a ƙasa. Wasu za ka ga suna ba da tallafi ne ko kuma suna taimaka ma wa'inda kwata-kwata ma ba wai zan ce baya amfani a ƙasan ba ne, kwata-kwata ma ba zai amfani al'umman ƙasa ba. Amma idan misali gwamnati ta tashi taimakawa, kamar misali scholarship ɗin nan da ake badawa, akwai irin su Ahmed, akwai kamar yadda ce akwai wa'inda suka fi su, akwai kuma wa'inda ba su kai su ba. Duka idan misali aka ba su scholarship ɗin nan aka taimaka musu ta ɓangarorin abubuwan da suka yi, ina tunanin za a rage wasu matsaloli a cikin ƙasa da kuma a cikin al'umma gabaki ɗaya. To duka duka a nan na kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin shugaban shirin Salisu Umar Salinga, wanda ya sada ni da ku Abdulrashid Rabi'u Rigasa. Ni ma Umar da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tagwayen tashoshin wato Salinga TV da kuma Salinga Radio Online. Kuna liking, kuna sharing, kuna commenting. Mun gode.